Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Babbar magana, Kashim Shettima ya ɗau zafi, ya ƙara buɗe aiki akan ɓarnar da ake yi a Najeriya. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da wani takaitaccen tsokacin jawabi dalla-dalla da mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima ya yi, inda cikin ɓacin rai yake wasu zantuka na bajet ɗin da ake yi, inda ya ce akwai lokaci yana nan zuwa kuma za su buɗe aiki. Inda ya lissafo wasu kujeru na ministoci da kuma irin kuɗaɗen da ake ware masu ana ba su, musamman harkar tsaron Najeriya, amma kullum jiya yau. Maganar tsaro a Najeriya samsam babu ita, inda yanzu haka a kanta ake ta gwabzawa game da hakan. Musamman yanzu da ƙurar hakan ta taso akan sulhun da ake so a yi da Bello Turji, inda Asadus Sunna ya zo da zancen, wanda har Sheikh Murtala Bello Asada ya fara buɗe aiki. Ga dai jawabin Kashim Shettima wanda ya yi cikin ɓacin rai yake maganar kafin rahoton namu na gaba.
Akwai lokacin da zai zo, za mu yi bayani, za mu hau kan drone, mu faɗi gaskiya juna, mu ga cewa ya kyautata ko bai kyautata ba. Amma dai abu uku da na ce maka, manya-manyan ministoci guda biyar sama da kasa fa, ba ma wai minista ɗaya ba. Ka san budget na ministan tsaro 1 trillion 647 billion 780 million 323,365 naira. Ka san budget na lafiya kusan 1.3 trillion. Ka san budget na noma 997 billion naira. Ka san budget na ilmi 1.53 billion trillion naira. To wayannan ne manya-manyan ministries, ma'aikatu da ake ba da kuɗi. Wayannan kuma duka yan arewa ne ke riƙe da ragamar mulki. Kuma sama da kasa fa, wai ba wai wani minista a saman ba fa, minista, babban minista da minista water resources dan arewa ne, minister of state Basakkwace ne. Haka in ka je police affairs, babban minista Ibrahim Gaidam ne, mutumin Yobe ne. Karamin minista Iman Suleiman ɗan Nasarawa ce. In ka je steel development, Prince Audu daga Kogi ne. Karamin minista daga Taraba.
To wannan kenan, kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi. Shin me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Sai a rahoton namu na gaba za ku ji bayanin Sheikh Murtala Bello Asada da yake yi kan rashin tsaron Najeriya, ga kuma kaɗan daga cikin abin da muka tsakuro muku.
Muna ta addu'a, ya Allah, muna roƙonka da sunayenka da siffofinka. Allah, wannan ƙasa ta mu, Allah ka kawo mata zaman lahiya. Ya Allah, ka kawo ma wannan ƙasa zaman lahiya. Allah, ka san halin da arewacin Najeriya take ciki na ta'addancin 'yan ta'adda. Ya Allah, kai ka magani, Allah ka yi maganin su. Ya Allah, ka yi maganin su. Ya Allah, ka tumu da su Turji. Ya Allah, ka tumu da su Turji. Ya Allah, da turuzan birni da turuzan daji, kai ɗaya ka iya maganin su. Ya Allah, ka yi maganin su. Ya ku al'umma, wato fiya fiya na Murtala Asada ya hesa, kowa zai hito. Kowa zai hito ya nuna huska kai. Sadda ni magana na faɗi wani malami, to amma sun nuna huskokin su ko ba su nuna ba? Cewa ne turo zambirni sun tura ma Bello Turji sako, na faɗi kowa an ka tura su da kansu, sai ka ga malami ya hoto da mu an ka zo. To akan maka Allah, kai ka tona maka kanka asiri. Mu abinda muka cewa, ya Allah, ko suwa na ka tura ma Bello Turji sako, Allah ka tona musu asiri. Kuma abin mamaki, shi fa Bello Turji jahili na, saboda haka ba asiri da Bello Turji. Su ba sun taho sun ce ai kaza ai kaza ba. Na faɗa muku, shi Bello Turji hitowa yayi sanarwa, yace gwamnatin tarayya ta aiko mai sako. Bi a saƙon da ta aiko ma, yace tana son a yi sulhu. A ina? Bakin Shinkahi. Don an samu wasu daƙiƙai wai ai Bello Turji inda ai yanki ne ba a koma kashe kowa ba. Yanzu don Allah, akwai daƙiƙi irin wanda ya tsammanin wai ta'addancin Bello Turji bakin Shinkahi ya tsaya? Akwai daƙiƙi iri ne? Don haka Bello Turji sai ya ce local gamman 14 na Zamfara gwamnatin tarayya ta aiko mai, ana son a yi sulhu.
Yace kuma akwai maganar da bata haɗuwa nan. Ya faɗi wannan ko bai faɗi ba? Bello Turji, in ka haihu, faɗa mana maganar da sun ka faɗa ma wadda bata haɗuwa ga hili. Ko wace irin magana ta Allah ya tona asirinta. Ko wace irin magana ta Allah ya tona asirinta. Ya ku al'ummar musulmi, wallahi addu'o'in ku naka aiki. Addu'o'in ku naka aiki. Bello Turji ya kashe maza, ya kashe mata, ko Bello Turji ba tuba ya ce zai yi ba. Mu abin da mun ka ce, in Bello Turji ya ce zai tuba, miya illa Allah yana karɓa tuba ko bai karɓa? Sai Bello Turji ya tuba, ya miƙa kai ne ga gwamnati, ya miƙa makamai ne, sai gwamnati ta diba waɗanda yawa ta'addanci, wanda ake biya a biya shi, wanda ake biya haƙƙi ne a biya shi cewa ya tuba. Amma yanzu Bello Turji ba tuba ya ce zai yi ba. Turu birni ganin sun kai da aka kashe Bello Turji, sai sun ka hito da maganar sulhu cewa ya riƙe makamai ne, wai har saboda wai rashin sanin Allah, wai abin da suka cewa ai akwai faɗa tsakanin 'yan ta'adda wa junansu, in ka amshe makami da gare su. Har wani malami ne yana bankare aya, wai Allah ya ce in jama'un mu'minai guda biyu suna faɗa. To su an mu'min nan wai da su Bello Turji da mutanen gari. Wa in qa'ifatan min almu'minina tatalu, wa in jama'u guda biyu na mu'minai suna faɗa, Allah ya ce fa aslihu bainahuma, ku yi sulhu tsakanin su, fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafiya ila amrillah. Yace idan guda ta yi zalunci, ta yi shishigi, ma'ana ta kibari, fa qatilu allati tabghi hatta tafiya ila amrillah, ku yaƙi wadda ta yi zalunci har ta komo zuwa ga umarnin Allah. Yace to yanzu wasu sun ce sun yarda da sulhu, wasu sun ce ba su yarda ba. Yanzu wanda ya ce ya yarda, in ka amshe mai makami, don Allah yanzu da yaya za ka yi da waɗanda sun haƙa mai hari? Ni ya kasan ya nuna su Bello Turji da an kai sulhu da su a ban musu makamansu. Kuma saboda rashin sanin Allah, wai har suke ba da misali da Dogo Gide. Jama'a, Dogo Gide ya kai ɗan ta'adda ko bai kai ba? Wai sai sun ka ce yanzu kamar Dogo Gide, abin da ya shafi ɓangaren Kaduna zuwa Neja, ai kowa ya san akwai 'yan Boko Haram. Su wane ne 'yan Boko Haram? Su ne 'yan Ansaru. Wai malami ya runce idanu shi ƙarya, wai Dogo Gide faɗa yake da 'yan Boko Haram. Wallahi ko mata ce ta san ƙarya ta yayi. Kun san dalili? Dogo Gide ya halbu jirgin sojojin Najeriya. Kun ga wannan ko ba ku gani ba? Ya halbu jirgin sojojin Najeriya, ya kwado, ya bi sojojin Najeriya ɗaya bayan ɗaya yana kashewa, kuma ya bido ya tura ma duniya yana haɗin lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, yana maganganu da takarda ce irin ta 'yan Boko Haram. Wai wannan aka cewa yana yaƙin 'yan Boko Haram, wai har da cewa in ka amshe ma Dogo Gide makami, ai a wannan abin da kai baka kyauta ba. Wasu suna nufin a bar ma 'yan ta'adda makami. Don Allah, sun zalunce ko ba su zalunce mu ba? To ku ƙara daga hannu mu yi addu'a. Ya Allah, waɗannan azzalumai da sun suwa Bello Turji mahita, Allah muna roƙonka, Allah ka isan ma al'umma gare shi. Ya Allah, duk mai son yawa Dogo Gide mahita, Allah ka isan ma al'umma gare shi. Ya Allah, duk mai son yawa Ado Aleru mahita, Allah ka isan ma al'umma gare shi. Ya Allah, ka yi musu hukuncin da ya dace da su. Ya Allah, ka kare su. Ya Allah, kai ka damka, Allah ka damƙe su da damƙarka. Ya Allah, ka isan ma al'umma musulmi. Ya ku al'umma, ku yi ta jefa musu irin waɗannan addu'o'i, don wallahi babu ta'addanci da zalunci kamar kana gani mutum ya sa ma mota wuta ya ƙone ta da mutane, bai ce zai tuba ba. Akwai ayar da suka kawo, wai ita ayar sulhu, kuma wallahi duk sun san ita ayar ba ta da alaka da sulhu. Shine faɗin Allah, Allah ce innama adatu hasanan, Allah ya amfani da ita. Allah ce abin sani kawai, jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu, sakamakon
To wannan kenan, kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi. Da wannan muke addu'ar Allah ya toni asirin duk masu hannu a cikin wannan lamarin da rashin tsaron Najeriya. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.